Isra'ila ya halaka a zirin na Gaza a cikin sa'o'i 24 kacal. A ƙarshen mako da ya gabata dai shugaban Amurka mai barin gado Joe Biden ya sanar da sayarwa Isra'ila sabbin makamai na dala biliyan 8. Wannan na zuwa ne a yayin da ake ci gaba da tattaunawa a Qatar kan yiwuwar tsagaita wuta da kuma sako fursunonin yaƙi da ke hannun Hamas. Faransa ta gargaɗi shugaban Amurka mai jiran gado Donald Trump bisa barazana ga iyakokin tarayyar Turai bayan kalaman Mr. Trump ɗin kan amfani da soji wajen ƙwace Greenland. Greenland dai yanki ne da yake ƙarƙashin ƙasar Denmark wacce ta kasance mamba a ƙungiyar tarayyar Turai, kuma tuni kalaman na Trump suka fara ta da ƙura. Ministan harkokin wajen Faransa Jean Noel Barrot ya shaidawa gidan rediyon Faransa na France Interradio cewa babu batun barin wata ƙasa a duk duniya ko ma wace ce ta taɓa martabar iyakokin EU. Ministan na harkokin waje ce EU nahiya ce mai ƙarfi kuma dole ne a ƙara ƙarfafa ta, ba kuma neman kawo rarrabuwa ba kamar yadda wasu ke neman haddasawa. Barrot ya ce yankin Greenland mallakin tarayyar Turai ne kuma wato kuma yana yanki ne da ke cin gashin kansa a ƙarƙashin ƙasar Denmark wacce ita kuma ke cikin ƙungiyar EU. A wani taron manema labarai ne dai a jiya Talata Donald Trump wato ya ƙi kore batun yiwuwar amfani da soji wajen karɓe Greenland wacce wato yake so ta koma ƙarƙashin kulawar Amurka. Masu aikin rushe wata tsohuwar gada a garin Carola da ke birnin Leipzig na gabashin Jamus sun tsinci wani bom da bai kai ga tashi ba a yau Laraba. Ana tsammanin an dasa bom ɗin ne a ƙarƙashin kogin da gadar ta ratsa tun lokacin yaƙin duniya na biyu, a cewar 'yan sanda da ke yankin. Tuni aka shinge bakin kogin kuma aka buƙaci ƙwararrun jami'an kwance bama-bamai su wargaza shi, kamar yadda rahoton hukumomi ya nuna. Ba sabon abu bane dai samun ababen fashewa a sassan Jamus yayin gudanar da ayyuka, saboda koda a birnin Dresden ma da ke kudancin Berlin an taɓa tsintar bam da bai kai ga fashewa ba. An shafe watanni ana aikin rushe gadar ta garin Carola wacce wani ɓangaren ta ya fara rushewa a watan Satumban 2024. To labaran na zuwa muku ne daga nan DW Hausa. Masu aikin kwana-kwana na can na artabu da gobarar daji da ta mamaye wasu yankunan da ke makwabtaka da birnin Los Angeles na Amurka a yau Laraba. Cikin firgici mazauna yankin sun riƙa arcewa da kafa suna barin motocinsu a kan tituna a yayin da wutar ta doshi wani yanki mai ƙasaitattun gidaje na miliyoyin daloli a tsaunukan Santa Monica. Masu aikin kashe gobara sun riƙa amfani da motocin gireda wajen ture motocin hawa masu tsada, ciki har da ƙirar BMW da Marsandi da motocin Tesla, lamarin da ya sa wato ƙararrawarsu ta riƙa kaɗawa babu ƙaƙƙautawa. Wasu daga cikin taurarin shirya fina-finan Hollywood da lamarin ya shafa sun riƙa wallafa hotuna da bidiyon motocin nasu a kafafen sada zumunta tare da nuna alhini kan abin da ke faruwa. Akwai masu aikin kashe gobara sama da 1,400 a bakin aiki, sannan ɗaruruwa na kan hanya, kamar yadda gwamnatin jihar California ko kuma gwamnan jihar Gavin Newsom ya faɗa. Zababben shugaban ƙasar Amurka wato Amurka Donald Trump ya sake yin kira ga ƙasashe mambobin ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO da su wato ƙara kuɗaɗen tsaronsu. Idan muka je Najeriya kuwa, rundunar sojin ƙasar ta ce ta halaka mayaƙan Boko Haram 34. An yi tawaye da mayaƙan ne a jihar Borno da ke yankin arewa maso gabashin Najeriya. Domin sauraro, ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan DW Hausa.
Wanda Salo Adamu Usman ya fassara kuma ya karanto mana daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To harkokin namu na yau za ku ji a jihar Kebbi da ke arewacin Najeriya. Jama'a na cigaba da mayar da martani kan naɗin mawaƙa da masu wasan barkwanci da gwamnan jihar ya wato yayi a matsayin mashawarta. Kana za a ji al'amura sun fara lafawa a yankunan Amurka da aka yi fama da dusar kankara. Ta maza faro rahotanni daga birnin tarayyar Najeriya wato Abuja. Inda matakin da ke nuna sassautowa daga matsayin dagewa da gwamnatin tarayyar Najeriya ta yi kan dokar haraji da ta haifar da cece kuce.
Shugaban kwamitin sake fasalin harajin Taiwo, wato Taiwo Oyedele, ya ce mai yiwa a iya barin harajin kayayyaki wato na VAT yadda yake a yanzu na kashi 7.5 saboda takaddama da dokar harajin ta haifar. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da shugaban Najeriya ke ci gaba da kamun kafa na ganin an amince da ƙudurin dokar da ya gabatar wa majalisar dokoki. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da wannan rahoton.
Mataki ne dai na a ciza a hura daga ɓangaren gwamnatin Najeriya bisa ga hali na kikikaka da aka kwashe makonni ana ciki, musamman daga ɓangaren gwamnoni na yankin arewacin Najeriya da ma sassan ƙasar da suka bayyana cewa kowa yau fa ya san naki. Domin furta cewa za a iya barin harajin kayayyakin na VAT akan yadda yake, wato kashi 7.5. Bayanan da suka fito daga bakin shugaban kwamitin kula da sakewa tsarin harajin Najeriya fasali babban al'amari ne. Mr. Taiwo Oyedele shine shugaban wannan kwamiti.
If they want us to keep the current VAT formula, we will keep it 100%.
Ya ce idan suna son mu bar harajin kayayyaki na VAT yadda yake, za mu iya barin shi. Ni na kasa fahimtar me yasa mutane suke son amfani da wannan abin a kanmu. Mun ce jihar Legas na samun amfani na wayar tarho da ake bugawa a Kano da Kwara da Ekiti, don haka mu canza wannan. Mutane sun ce muna son mu karɓe abin da suke da shi. Muna ƙoƙari ne fa mu gyara wannan matsala. Shugaban Najeriya a shirye yake ya tattauna a yi sulhu.
Mr. President is willing to discuss and negotiate.
Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso madugun jam'iyyar adawa ta NNPP ne, ya shaida man abin da ya sa lamarin ya ɗauki hankalinsu.
Mu muna magana talakawa, muna magana cicciɗa marasa ƙarfi, su kuma da yawa duk irin wannan mutane tsarinsu na jari hujja ne. Shugaba kamata ya zama mai sauraro, mai jin shawara, a kuma domin duk aikin da za a yi al'umma za a yi wa, musamman mu a nan wanda muke cikin wani yanayi mara daɗi watakila fiye da waɗanda suke kudu.
Gwamnatin Najeriya da yana fuskanta adawa mai ƙarfi da turjiya da ita ce mafi tsauri ga dukkanin manufofin da ta bullo da shi tun daga lokacin da ta ɗare kan karagar mulki. Wannan sassaucin ya kama hanyar biyan bukatunsu? Kwamnar Jamilu Aliyu Charanchi shine shugaban gamayyar ƙungiyoyin arewacin Najeriya.
To ai wannan shi cikin 'yan alhaki ne ma cikin bukatun da al'umma suke da su, magana issue na VAT ɗin nan. Ina magana da suka yi ta family wealth, wato magana dukiya ta iyali. Ina ta kwana ita kuma? Wato abin da al'umma suke kira shine akwai abubuwan da ake cewa wanda aka kama suna suka kasance dunkule a cikin wannan bill ɗin. A bayyana su idan aka ce kaza ga abin da ake nufi da shi. Wannan abin ya buɗe ma 'yan Najeriya ido cewa duk bodojin da ke da kwai a ƙasar nan ba wani dalilin da zai sa a ce 70 to 80% na importation ɗin da ake gabaki ɗaya Najeriya a ce Lagos yake zuwa.
A baya dai shugaban Najeriya ya dage kan cewa ba gudu ba ja da baya. To shin yanzu ya za a yi kenan da wannan matsayi nashi?
Wannan abin da ake cewa dole kanwar naki. Domin ai in ana yin demokaradiyya, abin da ake la'akari a menene demokaradiyya shine gwamnatin al'umma don al'umma kuma saboda al'umma. Kowane ɓangare, ba wai sai shiyan arewa ba ne ba kawai, a'a, sun ƙi, sun yi Allah wadai da wannan harkan harajin. Wannan alamun nasarar demokaradiyya ne, wato a nan dole ne ya mai da kubensa, wato shi shugaban ƙasa.
Ƙoƙarin na sulhu ya sanya fara kamun kafa daga ɓangaren shugaban Najeriya da bayanai suka nuna cewa ya fara tuntuɓar waɗanda suke da ruwa da tsaki musamman daga yankin arewacin ƙasar. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To a jihar Kebbi da ke arewacin Najeriya, naɗin mawaka da masu wasan barkwanci da gwamnan jihar Kebbi Comrade Nasir Idris ya naɗa a matsayin mashawarta na ci gaba da jan martani daga 'yan jihar, inda wasu ke ganin matakin ya dace, wasu kuma ke ganin ke sukar lamirin matakin. Ga dai ƙarin bayani da wakilinmu Muawiya Abubakar Sadiq ya aiko mana daga jihar Kebbi.
Kusan mawaƙa da masu wasan barkwanci sama da 50 ne gwamnan jihar Kebbin Kwamarat Nasiru Idris ya naɗa a matsayin mataimaka na musamman gare shi da zumar su riƙa taimaka masa ga gudanar da mulki ta fuskoki da dama. Kuma tun bayan matakin naɗa su, ƙungiyoyi da 'yan adawa suka riƙa batutuwa da nuna rashin gamsuwa akan wannan mataki. Ibrahim Umar Umai ɗaya ne daga cikin shugabannin sabuwar ƙungiyar matasan taurarin Arewa A jihar Kebbi, wadda tsohon gwamnan jihar Sokoto Bafarawa ya assasa.
Da waɗannan mukamai da aka yi a gina matasa, gina wadda matasa gaba za su umfana. Ba a za an ba mutum wanda abu na cehwane ne na kwana biyu ba, to a yi abu wanda zai raya jihar Kebbi. Ba kama ɗaukar mutane ya zan ana ba su zunzurutun kuɗi ba, waɗanda ya anka canye su an canye, amma ko da gwamnati ya karewa ya zama babu wasu abubuwa da ci gaba waɗanda kawo matasa abubuwan ci gaba.
To amma yayin da mutane ke caccakar gwamnatin jihar Kebbin akan yawan naɗin mukamai na mataimaka na musamman, gwamnatin jihar Kebbin na bayyana dalilanta akan wannan naɗe-naɗen mukamai. Yahaya Sarki shine mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Kebbi akan yaɗa labarai.
Mai girma gwamnan jihar Kebbi, Kwamar Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, yana da sha'awa na ganin gwamnati ne ya yi tafiya da wayannan ɓangare na al'umma a masu lalura. Duk wata dama gwamnati ke bayarwa, mai girma gwamnan jihar Kebbi ya ba su. Wayancan ɓangare ɗaya kuma na mawaƙa, mafi yawancinsu duk matasa ne, domin rage zaman banza da kuma samun musu abin yi domin dogaro da kai, duk wata su samu abin da ke shigo su.
Shugaban mawaƙan na jihar Kebbi, Musa na Allah Tungargiwa, kuma ɗaya daga cikin masu mukaman da aka naɗa, ya bayyana irin muhimman ayyukan da za su mayar da hankali a kai.
Yanzu ai mana wata hanya ta dogaro da kai wadda ba sai mun je roƙe-roƙe ba, ba sai mun je mun yi bambaɗanci ko mabanci mu samu wani abu. A'a, mu ma muna da abin da duk wata muna samu wanda za mu iya dogaro da kanmu kuma mu taimaki waɗanda suke ƙarƙashin mu.
Su ma dai masu buƙata ta musamman kusan 15 ne aka naɗa ga mukamai na mataimaka na musamman ga gwamnan jihar Kebbin, to amma kuma shugabannin masu buƙatar a kungiyance sun bayyana irin korafin da mutanen su ke yi, a cewar shugabansu Aliyu Altina Riba.
Dukan su guramu ne. Yanzu so samu ne, misali a ce an samu makaho ko ɗaya ko biyu an yi musu, kurame an yi musu, kutare an yi musu, zabaya an yi musu, to an samu inclusion.
Tuni dai masu sharhi da lura da al'amuran yau da kullum a jihar ta Kebbi irin su Musa Uban Dawaki suka riƙa tsokaci akan wannan naɗe-naɗe da gwamnan ke yi.
Sanin kowa ne shi mai lalura ta musamman idan aka ce ai mishi mukami, to an taimaka mai da shi da iyalin shi da masoyan shi waɗanda ba son shi suna bara. A ce an ɗauki wajen mutum 50 an yi musu kamar mataimaka na musamman, abu ne gaskiya shekaru na hidda 60, gaskiya ina ganin shi ita ta farko da taɓa ji. Tunda shi mawaƙi shi na ko ina fa.
A yanzu dai mutane sun zura ido su ga waɗannan matasa da aka naɗa akan waɗannan mukamai za su taɓuka wani abin kirki ko kuma a'a. Muawiya Abubakar Sadiq, DW Hausa, daga Kebbi a Najeriya.
Ta masauraro, waɗannan rahotanni suna zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Madalla. Fitaccen ɗan fafutukar kare 'yancin Afirka Kemi Seba ya bayyana aniyar tsayawa takara a zaɓen shugaban ƙasar jamhuriyar Benin wanda za a yi a shekarar 2026. Duk da cewa ɗan gwagwarmayar ya yi fice wajen adawa da kuɗin sefa, amma farin jininsa ya ja baya a jamhuriyar ta Benin da ke zama ƙasarsa ta asali. Abdulkarim Muhammad Abdulkarim ya haɗa mana rahoto akan wannan batu.
Kemi Seba, wanda sunansa na ainihi shine Stilo Gilles Robert Capo Shishe, ba ɓoyayye ba ne a fagen gwagwarmayar ƙwatarwa ƙasashen Afirka renon Faransa cikakken 'yanci, duk da cewa an haife shi ne a ƙasar Faransa. Wannan mai fafutuka da ke da tushe daga jamhuriyar Benin, wanda gwamnatin Faransa ta ƙwace wa takardunsa na zama ɗan ƙasarta. Sunansa ya fara amo ne a ƙasashen Afirka tun a farkon shekarun 2000. Bugu da ƙari, kotuna sun yanke masa hukunce-hukunce da dama bayan da aka same shi da aikata laifukan ingiza jama'a da nuna kyamar launin fata. To sai dai zanga-zanga da ya jagoranta don adawa da kuɗin sefa da kuma goyon bayan da yake samu daga masu fafutuka na Afirka, har ma da kalamai masu tayar da hankali da yake furtawa, sun janyo masa ɗimbin magoya baya a kafofin sada zumunta na zamani. Waɗannan aƙidu nasa na jan hankalin matasa da dama, inda wasu suka zama magoya bayansa, kamar Said Kallisu, matashin marubucin adabi da ya bi sahun Kemi Seba wajen zama mai fafutuka.
Son influence s'est étendue dans des régions où les populations étaient
Tasirinsa ya yaɗu a yankunan da al'ummar ƙasar ke fuskantar matsananciyar damuwa sakamakon rashin tabbaci ta fannin siyasa, baya ga har-haren ta'addanci da matsalar zaman kashe wando da kuma rashin shugabanci na gari. Kuma wannan ya haifar da sauye-sauye na hakika, inda ƙasashe da dama suka kama hanyar samun cikakken 'yanci.
Des pays qui ont pris le chemin de la souveraineté désormais.
Sai dai duk da adawa da manufofin ƙasashen yammacin duniya, amma Kemi Seba ya fara shan suka daga wasu matasan jamhuriyar Benin da dama. Wasu daga cikinsu na danganta shi da tsatsauran ra'ayin siyasa, ko kuma mai neman bayyana wa jama'a abin da suke son ji, ba tare da bayyana hanyoyin magance waɗannan matsaloli ba. Diane Johnson da ta taɓa ganawa da Kemi Seba tun shekaru 10 da suka shuɗe a lokacin da take karatu a jami'a, na daga cikin masu wannan ra'ayi.
Je l'appréciais vraiment pour son discours percutant et sa critique du néocolonialisme.
Na yi ta yaba masa ƙwarai saboda irin kalamansa masu ƙarfafa gwiwa da yake furtawa da kuma irin sukar da ya yi wa Turawan mulkin mallaka. Ya janyo hankalin matasa da yawa kamar ni, amma baya ba da shawarwari ko ingantattun hanyoyi don magance matsalolin zamantakewa da tattalin arziki da ƙasarmu ke fama da su a halin yanzu. Kuma da kanku za ku iya lura. Hatta magoya bayansa na sukar tsatsauran matsayinsa da kuma rigingimun da ya saba yi da hukumomi. Sannan kuma saƙonin da yake yaɗawa sun zama kwantai.
Et puis, ces messages sont devenus redondants.
Wasu masu fashin baki a fannin siyasar jamhuriyar Benin sun ce farin jinin Kemi Seba mai shekaru 42 da haihuwa ya ta'allaka ne da wasu fannoni. Amma hakikanin abin da ke faruwa a ƙasar Benin ya sha bamban da kamun ludayinsa, a cewar Morgan David da ke zama manazarcin siyasa.
Pour nombre d'observateurs, sa popularité semble tenir ailleurs.
Kemi Seba ya yi shura sosai a wannan gwagwarmayar nema wa Afirka cikakken 'yanci fiye da fagen gudanar da rayuwa da yada manufofin siyasa. A don haka wannan raguwar farin jini da yake samu na da alaka da wannan gibi, musamman ma ta fuskar rashin tsare-tsaren siyasa da ke haifar da karɓuwa tsakanin magoya baya da kusantarsa ga 'yan ƙasar Benin a rayuwarsu ta yau da kullum ya sha bamban.
Béninois dans leur quotidien, c'est totalement différent.
Duk da cewa shugaba Patrice Talon ya ba da tabbacin cewa ba zai sake tsayawa takara a karo na uku a zaɓen shekarar 2026 ba, amma dai babu tabbacin cewa Kemi Seba zai iya cika sharuɗan tsayawa takara, kasancewar tun bayan da aka sauya fasalin kundin zaɓe, to wajibi ne wata jam'iyyar siyasa ta gabatar da takarar Kemi Seba kuma ya samu sa hannun 'yan majalisa ko magadan gari ko kansiloli 28 kafin a amince da takardarsa ta takara.
Rahoton da Abdulkarim Muhammad Abdulkarim ya haɗa mana kenan. Al'amura sun fara lafawa a yankunan Amurka bayan da aka yi fama, wato inda aka yi fama da dusar kankara mai yawa da aka daɗe ba ga irin ta ba a ƙasar, wadda ta yi sanadiyar rasa rayuka da kuma dakatar da harkokin yau da kullum. Wakilin Kabir Isa Jikamshi ya yi kuma da rahoto daga Washington.
Hausawa sukan ce ko wata bara bai ji daɗin bana ba. Ga mazauna jihohin arewa maso gabaci da ke nan yankin Washington, Maryland, Delaware da su New York, a iya cewar an shafe kusan shekaru 10 ba a ga tsumin dusar kankara kamar da a gani a farkon wannan makon ba. Domin kuwa ko bayan dusar kankarar, yanayin yana kuma ci gaba da haddasa kankara mai santsi a ƙasa, iska mai ƙarfi da tsananin sanyi. Ko da yake yanzu a lokacin ke haɗa wannan rahoto, majiyoyin hukumar kula da yanayi sun nuna cewar akalla mutane huɗu ne suka rasa rayukansu, amma dusar kankarar ta fi tsanani ne tun daga jihohin yamma irin su Missouri, Kansas da Kentucky, inda ta kai tsibin inci 16, yayin da a jihohin kudanci kuma irin su Texas, Louisiana da Florida suke fama da iska mai huro sanyi mai tsanani. Malam Muhammad Lamin Ali wani ɗan asalin ƙasar Ghana ne mazaunin New York, ɗaya daga cikin jihohi da yanayin yake shafa sosai.
Tsananin guguwar iska da ke buga sanyi, za ka ga cewa kaman kana cikin mota yana jijjiga motar da kake tukawa. Haka kuma kana gida, she maka kaman wani na kwankwasa maka ƙofa, alhalin ba mutum ba ne, iska ne kawai, guguwar iska. Kuma shaida ce mu jihar New York State muna kusa da Canada, muna da iyaka tsakaninmu da su, shi yasa in ka bullo ka shigo a jihar mu kankaran Buffalo, aiki ya saya cak.
Hukumar kula da yanayi ta ƙasa baki da ta bayyana cewa akalla mutane miliyan 60 wannan yanayi ya shafa, da suka ƙunshi kusan 300,000 da suka rasa wutar lantarki, aka hana sauka da tashin jirage na cikin gida fiye da 2,000, yayin da aka jinkirta wasu jiragen masu shigowa Amurka ko fita su fiye da 5,000. A jihar Missouri kuma, ga misali, dogarawan kula da manyan hanyoyi sun ba da rahoton kafewar Motoci fiye da 1,000 cikin ƙanƙara, yayin da wasu kuma kusan 356 suka yi haɗari. Mr. Ben Gardner wani ɗan sandan kula da hanya ne a Kansas wanda ya shawarci jama'a su zauna gida.
Let first responders handle those critical calls.
A bar ma'aikatan agajin farko su tafiyar da irin wannan aiki mai matuƙar muhimmanci da kuma wahala. An kuma rufe makarantu, wuraren aiki da na ibada da kuma wuraren kasuwanci. Sai dai kuma kamar yadda wata ma'aikatar kiwon lafiya kuma ɗaliba mai karatun digiri na biyu, Malama Maryam Suleiman Aliyu, ta shaida mani, irin wannan hutun na dole bai cika shafar ma'aikatan kiwon lafiya ba.
Alhamdulillah, abin ya yi sauƙi sosai, kowa ya fara komawa aiki.